Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mai Haƙuri na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbi a wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Wani shopping complex suka shiga, yi masa Samir siyayya mai yawa, hatta Saudat sai da ya siya mata kayan makeup da su turare. Har mota ya kai su ya sa musu kayan, ya sunkuyo da kanshi ya ce, "Na gode Saudat, ki gaishe da Momi da Abba." "Mu ma mun gode da ɗawainiya, Allah ya saka da alkhairi." "Amin." Ya ɗauke kansa zai wuce, da sauri ta ce, "Am doctor." Ya juyo yana kallon ta a cikin jin kunya ta ce, "Sai yaushe kuma?" Murmushi ya ce, "Sai lokacin da muka sake haɗuwa. In ba damuwa zan iya sake gayyatar ka ka zo ko da gidanmu ne." Gira ya ɗaga mata ya ce, "Ba damuwa, in dai na kasance free ba aiki zan zo. Godiya nake, babban dakta." Sai ta tayar da motar ta fara tuƙi, cikin ɗaga murya ta ce, "Zan yi kewarka sosai." Ta wuce da gudu tana murmushi. Shi ma murmushin ya yi ya koma ya shiga motarsa yana jinjina lamarin Saudat. A ransa ya ce, "Wannan shi ake kira da son maso wani. Ni ina son ƙanwarki Jannat, ke kuma alamu sun nuna kina so na. Turƙa shi. Akwai babban aiki." Haka ya ƙarasa gida. Afra ce zaune da ƙawarta Farida suna magana. Farida ta ce, "Gaskiya ban taɓa tunanin Jalal zai aikata abin da kika ce min ba. Amma duk da haka ni a gani na ki yafe masa ya maida ki, sai ki jira shi har ya fito." Tsaki Afra ta ja ta ce, "Ki ma daina bata bakin ki, domin ma yaya zai da ya mun maganar haka ban amince ba. Ki sanya ni a addu'a kawai, Allah ya bani wanda ya fi shi." Afra kenan. Daɗi na da kawai akwai ki da riƙo da kafiya. Ke dai kika sani, amma ki sani kin yi asarar miji, domin samun irin Jalal sai an tona. Duka Afra ta ɗaka mata a cinya. "Kin ga mu bar wannan zancen in dai ba so yake yi mu yi faɗa ba. To na ji, yaushe zaki tafi Dubai ɗin?" "Next week zan tafi, ina ganin zan yi sati 2 a can. Odar kaya zan yi in zuba a store ɗin da Daddy ya bani. Zan fara business ɗina ni ma." To ki ƙara zuwa sati 2 mana, sai mu tafi tare lokacin na haɗa kuɗin hannuna. Kin san hubby na ba zai hana ba." "Ok, ba damuwa, ni ma dama bana so in tafi ni kaɗai. Allah ya kai mu sati 2 lafiya." "Amin." Hajiya Laila zaune take da Hajiya Salma suna cin chips da farfesun kayan ciki tare da kofi a wani wurin cin abinci. Hajiya Salma ta ce, "Amma fa ƙawata kin iya makirci. Shikenan yanzu kin tura masoyinki cikin kurkuku." "To ya zan yi? Dole ne sai dai hakan, tunda ina son in tsiratar da mutunci na. Kin san wani abun mamaki? Wa Alhaji fa zai ɗauko yaron ƙanin maman shi, Kawu Zanna, sunan yaron Lawal, yanzu shine aka sanya a madadin Jalal. Nan da sati mai zuwa zai taho da matarsa daga Maiduguri." "To fa, to ke ba za ki ce ma Alhaji za ki riƙe ba? Kin ga ta nan kuɗin kashewa za su riƙa ƙara shigo miki." "Ke bar shi, ba zan iya ba, aikin kamfanin akwai wuya. Kawai da addu'a nake Allah ya kawo Lawal ɗin lafiya." Dariya Salma ce ta ce, "Amma ƙawata ban yarda da wannan addu'ar taki ba. Shi ma ya zo ki far masa ko? To ina kika ajiye zancen Jalal ɗin?" "Hajiya Salma, ya zan yi tunda ba Jalal ɗin ai sai na canja sheka kafin Allah ya yi masa fitowa." "Gaskiya ne, ni ma bana so ki bar Jalal domin akwai kaya a tare da shi. Sai dai fa ina ganin kafin ki shawo kansa sai mun dangana lamarin da malam." Shewa suka yi tare da tafa hannu. Laila ta ce, "To ai ba damuwa, Allah ya kai mu bayan shekara ɗaya mu ga ta inda za mu fara." Haka dai suka yi ta hirarsu, bayan sallar isha'i suka rabu, kowace ta nufi gidanta. A gidan yari bayan sallar isha'i, Ado Ganduroba ya kira Jalal da Jannat suka biyo shi a baya. Wani ofis ya shigar da su ya ba su kayan da Ummi ta kawo musu. Ya ce, "Ga wannan kayan, ɗazu Barista Bashir ya bani ya ce in baku. Amma ina so ku ajiye kayan a nan. Duk lokacin da kuke buƙatar amfani da su sai ku zo in baku. Sannan ku san ba kullum nake zuwa ba, kar ku zo nema na sai kun tabbatar da kun ganni na zo ranar duty na." Jalal ya amsa ya ce, "Mun gode sosai." Suka shiga duba kayan, sun yi murna sosai. Jalal ya ɗago kai ya ce, "Jannat, kin ga kamar Ummi ta san me muke buƙata. Duk abin da muke buƙata shi ta siyo mana." Jannat dariya ce ta ce, "Wallahi kuwa, mun gode sosai, Allah ya saka wa Ummi da alkhairi. Jannat, magana ki kayan." Ta noke kafada ta ce, "Na ƙi, kowa ya riƙe nashi domin na sirri ne." Ado ne ya katse su ya ce, "Kun ga, ku yi sauri ku maza ku tafi, ga abincin nan ku ci da sauri."
Jalal ya ja leda abincin ya gani ya ce, "Ai wannan ma namu ne kawai. Mu kira su Adam su zo su ci domin ya yi mana yawa." Da sauri Ado ya dakatar da shi ya ce, "Ba za ka kira kowa ba. So kake asiri na ya tonu?" Jalal zaman dirshan ya buɗe abincin yana kallo a ransa ya ce, "A da in aka ce mun ci abinci a leda ba zan taɓa yarda ba. Amma ga shi har jikina yana rawa. Lallai na yi missing ɗin abincin momi Ummi sosai." Ya kalli Janna ya ce, "Oya, ta zo mu ci da sauri. Kai ma oga, zo mu ci ko?" Murmushi Ado ya ce, "Ai ni tun ɗazu na ci nawa." Tun yana turarinsa. Dama na ce in kun zo zan gaya muku na ci. Ku ci ku rage, akwai yanda za a yi da sauran. Suka fara cin abincin kamar wanda suka shekara ba su ci abinci ba. Fried rice ne wanda ya ji kayan lambu, ga soyayyen naman kaza da yawa a ciki. Tsakanin Jannat da Jalal ba mai yi wa wani magana, ci kawai suke, kunnuwansu kamar ya taɓo ƙiya saboda santi. Jalal ya jawo cinyar kaza ɗaya, Jannat ta amshe ta ce, "Wannan nawa ne, ni zan ci shi, ai ni ce karama." Murmushi ya kawai sai ya samu wani ya bar mata wannan. Ado ya kwashe da dariya ce, "Ka ji uwar 'yan zalama, wato sai yanzu kika iya tuna masa ke ce karama ko?" Dariyar ita ma ta idan ta san ta yi abin dariya. Haka suka yi ta ci har suka ƙoshi sosai, suka ɗora da fiye watan da Ado ya ba su. Jalal cikinsa ya mishi nauyi. Tunda yake bai taɓa mugun ci irin na yau ba. Haka suka miƙe, Jalal ya ce, "Oga, za mu zo da asuba mu yi wanka a nan don Allah." Ado ya ce, "Sai ku zo da wuri kafin mutane su fara fitowa. Amma dan Allah ku yi shiru, kar ku yi wannan hirar da wani saboda kar aiki na ya samu matsala. Kawai dai na ji ina son taimakon ku ne saboda Allah." Godiya suka yi masa sannan suka tafi suna hira cikin nishaɗi. Tun safe a hanya Janna take ba shi labarin su Amir. Jinjina kai Jalal ya ce, "Inye, ka ga yar gatan samari uku. Wato har su duka ukun suka zo duba ki, gaskiya kin ji daɗin ki." Ɗaure fuska ce ta ce, Ni fa ba saurayina a cikin su, kawai dai na gaya maka ne ko za ka gane meye manufar Barista Junaid. Dan ban gane maganarsa ba. Gwara ya Amir na san shi ya jima yana sona tun ina gida. Ya zai kuma a matsayin kanwa ya ɗauke ni." Dariya sosai Jalal ya ce, "Little Jan, shagwabar nan taki tana ƙara miki kyau in kina yi. To ya haƙuri, ni ma da wasa nake miki." Ya kuma kiran sunanta da Little Jan cikin murya mai nuna alama da gaske yake. Ta dago kai suka haɗa ido. Sun kai kusan minti 1 haka kafin ya ce, "Kin ga Amir ɗan uwanki ne kuma yana son ki sosai a yanayin kalamansa. Sannan Zaid yana matuƙar tausayin ki, hakan yasa idan nisan da yake miki bai buɗe miki zuciyarsa ba saboda ya duba halin da kike ciki. Shi yasa ya adana maganarsa sai nan gaba kila zai sanar miki. Barista Junaid kuwa ya gaya miki ma kai tsaye san ki yake yi. Na haka gaba ɗayansu suna son ki ne. Yanzu ke ce za ki nutsu da zuciyarki ki zaɓi wanda ya fi kwanta miki a rai." Ɗago kai ta yi cikin shagwaɓa ta ce, "Ya Jalal, ni zafi na yana gurin Allah kuma karatu nake so na yi, ni ba ruwana da soyayya. Halin da nake ciki yanzu ya Jalal, in nace zan so wani a raina ai kai ma sai kai min faɗa. Da azabar gidan nan zan ji ko da wahalar soyayya. A wauta na a da nake ganin kamar ina son ya Amir. Sai daga baya na gane kawai shakuwa ce yasa nake jin hakan. Kuma ni yanzu ba zan iya auren sa ba saboda Abba. Shi kuma zan na ɗauke shi ɗan uwana na jini, ba zan iya soyayya da shi ba. Amma Barista Junaid," sai Jalal ya saurin katse ta da cewa, "Shi kike so ko?" Dan kalamansa abin dubawa ne. Duka ta kai mishi na wasa ya goce yana dariya ta ce, "Ni fa ban ce haka ba." Jalal ya ce, "Ke kin ga zo mu tafi kafin a kama mu a nan. Da in na biyo shirmanki za mu iya kwana a nan." Hararar wasa ta yawan ta ce, "To in hakan ya kama mu ai sai mu kwana ko a nan ɗin ne. Ai ni zan fi son haka ma muna tare dan ba za ka bar wani abin cutarwa ya cutar da ni ba. Rufa min asiri ki sa Barista Junaid ya ɗaure ni." Duka ta kai masa ya matsa da sauri yana tafiya yana dariya. Mun bayansa tai tana shagwaɓa. "Allah ya Jalal ka bari za mu yi faɗa fa." To na bari, ya haƙuri my little Jan. Ke ma kin san wasa nake miki. Yanzu dai mu je ki shiga fat ɗinku, ni ma na tafi. Sai da safe masoyiyar barista, ko na ce mai farin jinin samari uku. Yana gama faɗa ya tafi da sauri yana murmushi. Zara ce tana kallon sa tare da yin kwafa. Ta ce, "Zan rama ne tunda mun fara yar haka da kai." Juyawa ya yi mata gwalo yana murmushi, ita ma murmushin kawai ta shige ɓangaren su.
Daidai lokacin da aka soma koro sauran mutanen. Jannar kwance take bisa gadonta tana tunanin abin da ya faru ɗazun. Zantukan barista Junaid ne yake mata yawo a zuciya. Haka nan ta tsinci kanta tana murmushi. A iya sanin ta bata taɓa jin wannan yanayin ba ga wani ɗa namiji. Sai ta ji ya burge ta salansa a yanda ya zo ya bayyana mata sirrin zuciyarsa ya kwanta mata a rai. Tunowa ta yi da ranar da ya bayyana a kotu ya ce zai tsaya mata a matsayin lauyanta. Jarumtarsa ta ƙayatar da ita. Sai ta murgina ta yi kwanciyar rigingine kanta na kallon sama. Tsokanar da ya Jalal ya mata shine ya faɗo mata a rai. Sai ta yi murmushi. A ran ta ce, "Oh, ko me ya Jalal ya gani har yake zargin ina son barista Junaid? Oho, ni yanzu ba ta soyayya nake ba, kawai dai barista Junaid yana burge ni saboda jarumtarsa." Ita kare take saka da tana warwara daga bisani ta gyara kwanciyarta. Ta yi addu'a cikin mintuna bacci ya ɗauke ta mai cike da mafarki. Bayan mako guda Ummi ce ta fito daga kicin riƙe da filet ɗin abinci. Ta zauna kan kujera ta kwala wa Amna kira. Da ƙarfi ta amsa ta ce, "Ummi ga nan zuwa, ina shirin Islamiyya ne." "Yau zo nan ki ci abinci, gashi na ɗebo miki. Dan kwana biyun nan na rasa me yake damun ki, san ba kya ƙaunar cin komai." Ta fito tana gyara hijabinta ta ce, "Kai Ummi, wallahi ni fa bana jin yunwa." "Anya Amna, lafiyar ki kuwa? Dan na san ki ba kya wasa da abinci. Jiya yanda da kika bushe. In baki da lafiya ne ki gaya min mu je asibiti." "Ni lafiya ta kalau Ummi, kawai dai abincin ne bana son ci." Ummi ta ɗaure fuska ta ce, "Ai ko ba zan ɗauki wannan shirman ba. Dan bana son wasa da abinci. Ni na rasa gane kanki. Ko fita hira da samarinki kin daina. Duk kin takura kanki. Na rasa dalilin ki. Kuma ki sani ni aure zan miki kina gama jarabawan nan. Ƙarshe dai ki fito da miji. Gwara ma ki dinga kula su." Kwabe fuska Amna ta yi cikin shagwaɓa ta ce, "Ni fa Ummi na riga na tsaye da miji, lokaci kawai nake jira." Cike da mamaki Ummi ta ce, "Au inye, shi ne baki sanar mun ba, to waye shi kuma a ina yake? Ya kamata ake gabatar mun da shi, daga nan sai na ce ya turo manyansa dan a tsaye da magana." Cikin jin kunya Amna ta ce, Ummi kin san shi ma fa." "To fa, gaya mun waye ne, ko dai Bashir ne abokin Jalal?" Wani iri Amna ta yi da fuskar ta ce, "Haba Ummi, ni ba shi ba ne." "To ke ba na son shirme, gaya mini waye." Cikin jin kunya ta ɗauki filet ɗin abincin ta fara tafiya. Sai da ta kusa shiga ɗaki ta ce, "Ummi, ya Jalal nake so." Tana gama faɗa ta shige ɗaki da gudu. Cike da mamaki Ummi ta bi bayan Amna da kallo, a ranta ta yi farin ciki da hakan. Sai dai matsala guda, ta san da wuya hakan ya yiwu. Tunda Jalal bai taɓa yi wa Amna kallon haka ba. Kuma ta lura yana son matarsa Afra sosai. Ila da yiwuwar nan gaba su daidaita, amma dai bari mu ga abin da zai faru nan gaba. Zan miki addu'a Allah ya zaba miki miji nagari. Ni ma zan so Jalal ya aure ki, shikenan tuwo na maina. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Amin ta faɗa tana mai juya lamarin a cikin zuciyarta. Bayan sallar la'asar su Jannat sun yi aiki sun gaji sosai, duk sun zube a ƙasa suna zaune. Jalal ne yana tafiya shi kaɗai, Jannat ta hango shi da sauri ta bi bayan shi har ta isa inda ya zauna. Turbayar ƙasa ce sai ciyayi da ke gefen wurin. Ta bayan wani gini ya zauna. Jannat ta ƙaraso tana haki ta zauna ta ce, "Wash Allah, wallahi bayana ciwo yake mun sosai. Yau cire ciyayin nan ya bani wahala saboda ban iya ba, kuma na sha duka a wurin Idi. Kai wannan mutumin bai da imani." Jalal ya kalle ta tsanake ce, "Sai yau kika san bai da imani? Ai ya wuce saninki yarinya, ni yau sai da na ji ciwo a hannuna." Cikin damuwa Jannat ta kamo hannun shi ta duba ta ga yadda ciwon yayi. Sai ta yatsa ne fuska alamar ta ji abin a jikinta. Cikin rawar murya ta ce, "Ya Jalal, ai wannan ba ƙaramin ciwo ba ne, ya kamata a kai ka clinic." Kallon ta ya ce, "Ke karki da amfa. Allah yana sane da lamarinmu, don haka dole mu saba da wannan ƙananan abubuwan. Zuwa goben Allah ya yi zai bushe kuma baya min zafi." Dago idon ta ce wanda ya gama kawo ƙwalla zai zubo. Jalal ya ɓata rai ya ce, "Za ki fara ko? Bana son wannan kukan fa. Ki riƙa danne zuciyarki domin kukanki yana taɓa min zuciya." Saurin goge hawayen da ta yi, ta ce, "To ka yi haƙuri, na daina kukan, ba zan sake ba." Daure kai ya gefe yana sakin murmushi. Ƙara cewa te kaina bisa wuya na, afuwa bikuro, ba zan sake ba. Shikenan na haƙura, amma kar ki ƙara. To yaya na ka yi murmushi mana. Sai na san ka wuce. Ta yi maganar cikin shagwaɓa.
Murmushi wanda ya bayyana da fararen haƙoransa, ita ma murmushin ta mayar masa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.